Sunna Hausa TV, wa'azantarwa, faɗakarwa.
يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan Gadon Kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 19 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, kuma wanda yake shine daidai da 24 ga watan 12 miladiya ta 2021, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 265 a tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga tafsirin ayar da muka kwana a kanta, akwai ɗan uwa Alhaji Yusuf Shanono, wanda muke tare da shi nan a wasu lokuta a wannan majalisi. Allah ya masa rasuwa a Juma'ar da ta gabata. Akwai wani shi ma da muka yi masa addu'a a nan, Malam Muhsin Mudassir, muna tare da shi da mahaifinsa a wannan majalisi, shi ma Allah subhanahu wata'ala ya masa rasuwa. A wancan satin muka yi masa addu'a, to lokacin ma da muke masa addu'a Allah ya karɓi ransa. Sannan akwai marasa lafiya da suke buƙatar addu'o'in mu, Allah ya ba su lafiya. Waɗannan da suka rasu da sauran ƴan uwan musulmi da suka rasu a ko'ina, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta. Ubangiji subhanahu wataala ya kyautata musu makwancinsu, ya haskaka musu kabarinsu. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya ya zanto dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Allah ya sanya aljannar firdaus ce makomarsu. Allah ya ba su ladan ayyukansu na ƙwarai, abin da suka yi na kuskure kuma Allah ya yafe musu. Yan uwa da abokan arziki, Ubangiji subhanahu wataala ya ba su ladan haƙuri da juriya. Allah ya ji kan dukkan wani wanda ya riga mu gidan gaskiya, mu kuma Allah ya cika mana da imani. Marasa lafiyan mu da suke nan a asibiti ko kuma suke a gidaje, duk muna musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗar su. Littafin Fatoyin Rahama, kamar da aka sani, akwai Fatoyin Rahama wanda muke gabatar da shi a gidan rediyon Rahama duk Asabar da Lahadi tun kusan shekara ta 2012 muka fara wannan shiri, har zuwa kuma yau bai yanke ba da ikon Allah. To, fatoyin da aka yi suna da yawa ƙwarai da gaske, wanda kuma a bisa ga ɗabi'a akan so irin waɗannan fatoyi a zaɓi wasu daga ciki a tattara su don a buga su zamanto littafi, saboda galibi littattafai abin da aka rubuta shi a zama littafi shi ake sa ran cewa zai ɗore lokaci mai tsawo, kuma har ila yau shi yake zama wani abin nan tsotsuwa ta bincike, wata madogara ta bincike na ilimi. Za a iya ajiye shi a ɗakunan karatu, mutane kuma za su iya ɗaukan su yawo da shi ko ina. To wannan shine hikimar rubuce waɗannan fatoyi, waɗanda aka samu wasu daga cikin matasanmu masu ƙoƙari, masu hazaƙa, masu kishi ƙwarai da gaske suka ba da gudunmawa wajen tattara waɗannan tambayoyi aka rubuce su. Kusan dukkan tambayoyin da ake gabatarwa a wannan gidan rediyo wanda nake yi duk Asabar da Lahadi, kusan da an gama za a rubuce su, kusan duk suna nan a rubuce. Illa iyaka dai kawai in za a mayar da abu littafi, to yana buƙatar kyakkyawar bita domin a mai da shi tsari na rubutu, ba tsari na magana ba. Maganar baka ta sha bamban da maganar da aka rubuta ta. Saboda haka akwai buƙatar a zauna a tace, a saisaita jimloli da kalmomi yadda zai zama ya fito a sigar talifi. To saboda haka waɗannan 'yan kwamiti masu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi aiki tukuru na tsawon tsawon shekaru.
Ba wai tun yanzu ba, kusan ɗauki shekaru suna wannan aiki, za a yi shekara 4 ko 5. An fara tattara tambayoyin da suka shafi a tsarki da kuma sallah. In an ce tsarki, ana nufin tun daga tsarki, abin da ya shafi tsarki da wankan janaba da wankan haila da wankan abin nan, wankan biki da wankan shiga musulunci da abin da ya shafi alwala da taimama, duk wani ana kiɗan lissafa cikin tsarki. To duk kusan tambayoyin da suka shafi wannan ɓangaren an rubuce su. Haka nan tambayoyin da suka shafi sallah, sallah ta farilla ko sallah ta nafila ko kuma sallah ta juma'a da sallah ta idi da sallah ta khusufi da sallah ta istisqa'i da sallar jana'iza. Saboda duk wannan suna ƙarƙashin sallah. Don aka ce tsarki ba kawai shiga ban ɗaki ba. Don wani aka ce tsarki kawai sai ɗauka kama ruwa a ban ɗaki shi ake nufi. To ba wannan ake nufi ba. Ana nufin wannan ɗin da kuma dukkan wani abin da ya shafi wato musulmi ya tsarkaka, ko tsarki na kari ko kuma tsarki na najasa. Sannan sallah, ce sallah ana nufin duk wani nau'i na sallah, sallar farilla, salloli biyar, sallar juma'a, sallar jana'iza da kuma nau'ukan salloli da aka sani. To duk sun wannan fatawoyi sun shafi waɗannan duka salloli. Saboda haka akwai fatawa a nan da muka tace. Kun san akwai wanda suke maimaituwa, saboda haka za a yi ƙoƙarin haɗe su a guri guda ta yadda za a fitar da fatawa ɗaya. Wataƙila wata ta sake maimaituwa saboda wani dalili, amma dai an yi ƙoƙarin tacewa a ɗauki wata take ta game gaba ɗaya. Kusan akwai fatawa a nan 833. Saboda haka wannan shine bugu na farko ko kuma sifili na farko, wanda insha Allah sifili na biyu wanda zai ƙunshi azumi, hajji, zakka, insha Allah shi ma yana nan tafi nan ba da daɗewa ba. Saboda haka yanzu an gama buga wannan, gashi kamar yadda kuke gani a shafi 544. Ga waɗanda suke so su mallaka, na san za a same shi a nan masallaci, kuma za a same shi a kasuwar Kurmi da kuma guraren da duk ake sayar da littattafai irin namu, za a same shi bi iznillah. Kuma kamar yadda koyaushe muke kwadaitarwa, waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su hali, yana daga cikin ayyukan waƙafi ka sai wani abu na ilimi ka raba wa waɗanda suke karatun ilimi. Duk abin da suka karanta a ciki suka amfana da shi, suka amfanar, to ladan zai ci gaba da zuwa gare ka. Duk wani abu da suka sani ta hanyar ka ko ta hanyar ka saya musu wani littafi ko karantar da su ko ka samar musu da gurin da za su yi karatu su yi ilimi, to duk abin da za su sani na ilimi kuma su yada shi, to kana cikin wanda ya bar ilimin da ake amfanuwa da shi. Saboda haka za ka samu wannan ladan da wakafi wanda ba mai yankewa ba. Saboda haka akwai waɗanda watakila ba za su iya mallaka ba. Yana da kyau a samu waɗanda su saya su raba musu, musamman akwai makarantunmu na islamiyya na matan aure, tunda akwai tambayoyin da suka shafi al'ada sosai a ciki da wankan janaba da sauransu. Mutum ya saya ya rarraba, wannan duk yana daga cikin ayyuka na wakafi na alkhairi insha Allah. Sannan abu na gaba, wannan majalisi namu ba mu cika ta'aliki akan wata fatawa da za a yi ba, saboda mun san cewa a bisa ɗabi'a ana sabawa a cikin fatawoyi. Game da muka sani, saɓani akwai shi tun lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana nan tsakankanin su ma sun saba a cikin wasu matsaloli, wani ya faɗi wata magana, wani ya saba masa. Hakanan bayansa an ci gaba da samun saɓani a cikin matsaloli na furu'a wanda suka shafi sha'anin ibada da mu'amala da sauransu. Saboda haka baya daga cikin hikima duk sanda wani yayi fatawa in ta saba wa taka ka zo ka ce zaka yi ta'aliki akan fatawarsa. Wannan baya daga cikin hikima, saboda in ka ce zaka yi wannan, kusan kullun cikin ta'aliki zaka yi ta zama. Saboda haka ba kowace fatawa ce zaka yi mutum zai ce zai yi sharhi akan ta ba. Ina ansa fatoyi a rediyon Rahama kamar da na faɗa tun shekara ta 2012, banda wannan na Jigawa da sauransu wanda aka na daɗe ban yi ba, dan uwa Malam Nasiru ya yanzu yake. Duk tambayar da aka ji na ansa, rubuto ta aka yi, ba ni ma ake rubutowa ba, su gidan rediyon ake turawa. Saboda haka sai je dai in ga tambayoyi ga su nan an tattara su, an gabatar da su. Illa iyaka dai wanda ya yi wata tambaya ta rudani za a cire ta, ba za a karanta ta ba. Akan karanta tambayar da take da ma'ana, ba tambaya wadda ta ka rudu ba.
To saboda haka duk wani wata ansa da aka ji a nan, tambaya ce wani ya rubuto kuma aka ga ya dace a ansa masa wannan tambayar a wannan kafa. Saboda haka ba kafa ba ce da akan yi magana kawai don a zolayi wani ko a mayar da wani martani da gangan. To amma kan iya a yi samu ko arashi ko kuma ma da gaske wani ya rubuto, ya ji wani ya yi wata fatawa a rubuto, aka rubuto, ba lalle in san cewa wannan wata fatawa ce wani ya riga yi ta ba, don haka bari in bar ta a haka. A'a, zan ansa gwargwadon abin da na fahimta, gwargwadon ilimi na. Zan ce ga abin da na fahimta, ga abin da na fahimta, kenan ta wuce. Kwanaki na ansa tambaya da aka rubuto a cikin tambayoyi kan cewa wani ya ce duk wanda bai ji waƙa ba ko baya sauraron waƙa ya zalunci kansa. Na ansa wannan tambayar kamar yadda aka rubuto ta. An yi ta mamakin ma ya za a yi wani ya furta wannan magana, ka ce wanda baya jin waƙa ya cuci kansa. Na ce kalmar ya cuci kansa, ya zalunci kansa ko ya cuci kansa, ai abu ɗaya ne. Ka ce ya zalunci kansa shine ya cuci kansa. So kalmar ba na jin a ilimance mutum haka zai faɗe ta ko malami zai faɗe ta a cikin abin nan ɗinsa. Na san akwai wani saɓani da ake da shi wajen halaccin jin alghina, shine waƙe mai haɗe da kaɗe-kaɗe, da rashin halaccinsa. Wannan akwai shi, tsohon saɓani ne, akwai shi yana nan. Su Ibnu Hazm, su Muhammad ibn Tahir al-Maqdisi, su al-Humaidi da sauransu da sauransu. Saboda haka wani saɓani ne wanda akwai maganganu da yawa da malamai suka yi akan wannan. To amma ba wanda ya taɓa cewa in baka ji waƙa ba ka zalunci kanka ko ka cuci kanka, domin kalmar ka zalunci kanka ko ka cuci kanka abin da yake nuna cewa dole ka riƙa jin waƙar. Kalmar duk abin da aka ce za ka cuci kanka in ka yi shi, ko in ka yi shi ka zalunci kanka, to wannan abin ko dai ya zama wajibi ka yi shi, in abin da za ka bari ne ya zama dole ka bar shi. Wannan shine abin da nassoshin Alkur'ani suka yi ta nunawa. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akan hana mata su yi aure bayan an sake su, a hana su su yi aure ko waliyansu su hana su su yi aure, Allah subhanahu wata'ala ana ya ce wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsa. Wanda duk yayi haka ya zalunci kansa. Kaga yana nuna cewa abin da yake yi din haramun ne, saboda dole ya bar shi. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duk wanda yake ƙetare iyakokin Allah ya zalunci kansa. Saboda in aka ce zaluncin kai shine ka aikata wani abu, ko dai ka bar wajibi ko kuma ka aikata haram. Cewa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun, ce ban zaba mu zalunce su ba, kansu suke zalunta. To kaga idan ka ce duk wanda baya jin waƙa ya cuci kansa ko ya zalunci kansa, a nan kana gaya wa mutane dole dole in suna so su fita daga kamun Ubangiji da ukubarsa su riƙa jin waƙa. Kuma na san waƙar da ake magana ba ita ce waƙe ba, ana magana ne akan alghina. Ga dukkan wani wanda yake da ilimi ya san akwai bambanci a tsakanin waƙe, rubutacciyar waƙa wadda malamai ma sukan yi irinsu, suna nan da yawa, da kuma waƙe wanda yake haɗe da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Haka wanda yake tambaya akan hukuncin waƙa ba wannan waƙe na rubutu yake zamba ba. To abin da yasa nake yin wannan ta'liqin, na ji shi wani malami ya sake, ko shi ne mai fatawar farko, ya fito ya sake jaddada maganar cewa annabi ya ji waƙa. Dan na yi magana akan cewa in dai ana nufin alghina, babu inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna ana masa kaɗe-kaɗe da raire, babu. Ko annabi ya ce a kawo min makaɗa da mawaƙa su yi min waƙa, babu wannan. To sai ya zo ya cakuɗa maganar, ban sani ba bisa rashin sani ne, saboda ba zai iya bambance tsakanin ash'ir da alghina ba, shi yasa yayi maganar da yayi, ko a'a ya sani amma da gangan dan a jefa mutane cikin rudu. Na fi sha'awar ya zama na farkon ne akan na biyu, a ce bai sani ba ya harhaɗa, da a ce ya sani da gangan dan ya dulmiyar da mutane yayi wannan magana. Idan bai sani ba ne, to da sauƙi-sauƙi ya cewa bai sani ba, watakila ran da aka sanar da shi zai bari. Amma in ya sani amma ya yi don ya jagula wa mutane lissafi, ya dulmiya wasu, to kaga akwai haɗari a nan. Mutum yana cire wa mutane yardar da suke da shi da yardar da suka bashi akan ilimi. In dai har zai san abu ya kuma rufe shi ko ya ba da shi a baibai ko ya gauraya baki da fari ya ce duk fari ne, to akwai matsala a cikin yarda Da abin da yake faɗa kuma. Wannan shi ne ake cewa rashin amana ta ilimi. Shi yasa ba na fatan ya zanto ya sani ya yi haka da gangan. Na fi son ya zanto bai sani ba ne. A Larabce muna da ashi'ir. Ashi'ir shi ne suke cewa alkalamul mawzunul muqaffa, abin nan qasdan, a kawo wata magana da take da ma'auni, sannan kuma ta ƙare da ƙafiya, sannan kuma wanda ya maganar da nufin yayin hakan ya yi ta, tana da abin da ake kira baiti. Kowane baiti yana da sadr, yana da ajus, yana da sadr, yana da ajus. Wannan abu ne sananne, rubutu ne kamar irin waƙoƙin Aƙilu Aliyu, waƙoƙin Na Mange, an san dukkan waƙoƙin Ma'azu Haɗeja, duk waɗannan su ake kira a shi'ir. Ana rubuta su, ana karya su, suna da ma'auni wanda ake kira albuhur, ana karya su. Wannan Laraba suna ce masa ash'ir. Akwai na jahiliya, akwai na musulmi. Za ku ji muna cewa Hassan ibn Thabit sha'ir Rasulillah, mu ce Abdullahi ibn Rawaha, mu ce Ka'ab ibn Malik, suna nan cikin sahabbai. A ce mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ana nufin wanda yake kada jita ko dundufa ko ganga ba yana yi wa Annabi bambadanci ba, wannan ake nufi ba. Irin wanda yake tsara magana wacce take tafiya akan wani ma'auni, take da kuma amsa amo, wannan shi ake nufi. Kuma za ka ga cewa duk malamai duk suna da wannan, har ma sukan yi nazmi. Nazm ɗin nan shi ma shi'ir ne, sai dai kawai sun bashi wani suna, saboda galibi sukan yi shi akan baharin rajis, wanda shi yafi kowanne sauƙi, yake karɓar sauran al'ilal da abin azihafat na waƙa. Saboda haka yafi sauƙi, suna kiran shi himar shu'ara. Mawaƙa sun fi son amfani da shi. To kasancewar rubutu da ake yi